Tirƙashi. Bikin birthday da ba a taɓa yin sa ba a tarihin Najeriya ko kuma in ce arewacin Najeriya. Yayin da aka hangi wasu iyaye guda biyu da 'ya'yansu guda uku suka shirya musu bikin zagayowar ranar haihuwarsu, wato bikin birthday a taƙaice, wanda suka kashe kimanin kuɗi naira zunzurutun kuɗi wuri na dukan wuri har naira biliyan 1 domin shirin bikin murnar zagayowar ranar haihuwar yaransu guda uku. Biki dai an yi shi cikin ƙasaita da isa da kuma nuna akwai. Wannan biki an yi shi ne a cikin garin Kano yayin da bikin ya ɗauki hankalin al'umma ciki da wajen Najeriya. Kasancewar bajinta ce aka nuna da kuɗi wacce ba a taɓa ganin irin biki mai makamancin wannan ba. Sannan a biki an hangi mawaƙin nan na kudancin Najeriya, wato Davido, yayin da ya zo da tawagarsa, wanda shi Davido dai a yanda aka san shi baya zuwa biki sai an ajiye masa kuɗi zunzurutun wuri na dukan wuri, dala na dukan dala, har dala 4,000, 400,000 kafin ya zo ya halarci biki. Sai ga shi an gan shi a wurin wannan biki da aka gabatar a Kano, wato bikin birthday na yaran nan guda uku, 'ya'yan masu ji da akwai, masu isa da nuna ƙasaita. Wannan biki za mu ce shi ne na farko irinsa wanda ba a taɓa yi ba a arewacin Najeriya ko ma Najeriyan gaba ɗaya. Kasancewar iya kek da aka yi kawai a wannan biki, an yi kek ne mai siffar gida, wanda suka aikata ƙera wannan kek suka yi iƙirarin cewa sun yi kwana 5 suna gina wannan kek kafin su kammala gina shi. Wanda za a yanka shi a ranar bikin birthday kamar yadda kuke gani. Wannan Davido ne shigowarsa cikin filin taro tare da rakiyar jami'an tsaro cikin. An dai gabatar da bikin na birthday tare da yanka kek da kuma murna da annashuwa daga wurin baƙi da suka samu halartar wannan taro. Kana mawaƙa sun baje bajintarsu, kowa ya kwashi rabonsa. Sannan iyaye da 'yan uwa da abokan waɗannan yara guda uku, kowa ya cashe rawa, an yi biki lafiya kuma an tashi shi lafiya. Sannan an yanka wannan kek da kuke gani, wannan kek ne mai siffan gida, ba wai gini ne na wani abu ba. Biki dai sai dai mu ce masha Allah, an nuna wa naira matsayinta, sannan kuma an nuna wa talauci matsayinsa. Muna fata Allah Ubangiji ya hore wa kowa, sannan ya ba wa kowa yadda zai yi a rayuwarsa. A ta wani ɓangare kuma sauran jama'a na cewa wannan almubazzaranci ne, kasancewar halin da ake ciki na ƙasa, wasu suna fama da yunwa a lokacin wasu ke kashe naira biliyan 1 domin bikin ranar haihuwa. Kana wannan biki ya jawo cece-kuce a ciki da wajen, ba ma iya jihar Kano da aka gudanar da bikin ba, sai dai a ce Najeriya gaba ɗaya, kasancewar ana kiran wannan biki da almubazzaranci, kana da rashin sanin darajar ɗan adam da kuma rashin sanin ciwon kai a ta wani ɓangare. Kana wasu na cewa kare da kuɗin shi, nakiya sai ta ƙasar kwano. Allah Ubangiji ya ƙara mana arziki da wadata, amin summa amin. Biki dai an yi shi lafiya kuma an ƙare lafiya, yara Allah raya su.